Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zakkata, wanda marubuciya Maryam Jital ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ya ƙarasa magana yana mai nuna Mairo da take zaune da ƙasa ƙasa idanunta na kallon sa. Tana tsiyayar hawaye. Tun da Baba Haule take bata taɓa ganin tijarar da ta tsorata ta irin na yau ba. Duk wata tijara da masifar da take ji da ita sai da ta neme su ta rasa saboda tsananin tsoron wannan matashi da ya shige ta. Ba ƙaramin kwarjini ya mata ba ko mahaifin su Mairon Malam Ibrahim ba ta shakkarsa kamar wannan. Shi kam ta riga ta gama da shi don kowane irin uƙuba za ta yi wa Mairon ba zai ce komai ba. Idan ya yi ƙoƙari ne ma ya ba ta haƙuri a kan laifin da Mairon ta mata. Ko ƙanin Mairon Idris sai yau ga shi tsabar tsoron wannan matashin. Su Baba Haule har da sunkuyar da kai. Tsaki ya mata tare da mata kallon na tsane ki sannan ya juya ya bar gurin. Ko bi ta kan Malam Tanimu bai yi ba ya shige cikin gida kai tsaye ya shige masaukinsa. Ganin yadda Baba Haule ta zama ya sa Malam Tanimu murmusawa. Duk da maganar gaskiya ya ɗan tsorata da baƙon nashi saboda abin da ya hango cikin idanunsa. Ki dake ta mana Baba Haule, ko kuɗinki sun shiga hannu ne? Kallon banza ta masa tare da yin tsaki amma fa babu magana ta yi cikin gidanta bayan kamo hannun yarinyarta ƙarama. Dariya Ladan ya yi kalli gurin da Mairo take zaune ya ce Mairo taso mu je cikin gida ki karya kumallo kin ji? Ki yi haƙuri wata rana za ki ga kamar hakan bai faru ba in Allah ya yarda. Miƙewa ta yi tana goge hawayen da suke ƙara zubo mata sannan ta fara karkaɗe ƙurar da take jikin mataccen zanin jikinta. Har zanin ya ɗan yage ta wajen zama saboda faɗuwar da ta yi a ƙasa. Gaba Ladan ya yi tana bin shi a baya har suka shige cikin gidan Ladan ɗin. Kansa a kife yake jikin bangon ɗakin tare da hannayensa ji ya yi an dafa shi. Da sauri ya ɗago da kansa yana kallon wanda ya dafa shi. Mu zauna Abdullahi. Ina son mu yi wata magana da kai. Neman guri ya yi ya zauna cikin ladabi ya ce ina kwana malam, ka yi haƙuri ba mu gaisa ba. Murmushi malam ɗin ya yi ya ce lafiya lau Malam Abdullahi ba komai. Ni ma da na ga ban gan ka ba na ce wataƙila ka biya wani gurin ne daga masallaci. Murmushi kawai ya yi ba tare da ya ce komai ba. Abdullahi, jikina ya bani kai mutumin kirki ne ba za ka cutar da ni ba amma ina da shakku a kanka. Musamman kan abin da ya faru tsakaninka da matar nan da kuma yanayin da na ganka yanzu a ciki ka faɗa min gaskiya. Me yake tafe da kai? Jim ya yi kansa a ƙasa tsawon minti 2 sannan ya ɗago kan nasa ya tsaida idanunsa kan Ladan. Ya fara magana a hankali. Ka yarda da abin da zan faɗa? Ka yarda da abin da zan faɗa malam, ni ba mai cutarwa ba ne. Abin da na aikata kuma wannan yanayina ne. Ba na son zalunci duk girman azzalumi da ƙarfin shi ba ya firgita ni. Duk lokacin da na ga ana zalunci a gabana nakan shiga irin wannan yanayin. Malam, don Allah ka min wata alfarma. Ka ban labarinta me yasa take cikin sanin me yasa take cikin wannan halin? Ba ta da kowa ne? Ina mahaifinta? Da gaske mahaifiyarta ta rasu me yasa take cikin tsummo-kara haka? Mene ne alaƙarta da waccan matar? Motocin sojoji ne ma'abota jarumta da ɗamara suke shigowa gidan sai durowa suke yi. Take filin gurin ya zama tamkar sansanin yaƙi. Sojoji ne ta ko'ina ciki da wajen gidan gaba ɗaya gidan an masa zobe da jami'an soji. Cikin sassarfa ya kusanto mutumin da nake tunanin a sojojin nan yana da girman matsayi sai da ya ƙaraso inda yake wani irin birki tare da sarawa sannan ya ce Ji Fawaz ya ce matakan tsaron sun isa haka ba sai an sake turo wasu ba. Ji Fawaz ya ce matakan tsaron sun isa haka ba sai an sake turo wasu ba. Ok, ku zama cikin shirin ko ta kwana a koda yaushe, yes sir. Ya faɗa cike da ƙarfin gwiwarsa irin ta masu ɗamara sannan ya sake sarawa. Ya juya cikin sassarfa. Ha! Ji Fawaz, lallai ne kai mai taurin kai ne amma fa ka sani. Duk da mun ga hanya ta yi duhu dole sai mun cin maka domin babu abin da ya haɗo biri da gada.
Ba kukansa ba ne wannan, wai uwar kishiya ta mutu. Me yasa kake son sanin ita wace ce? Kawar da kai ya yi gefe kamar ba zai yi magana ba, sai kuma ya juyo da ɗan hanzarinsa cike da fuskar tausayi ya ce, tausayinta nake ji malam. Ina da wani raunin kamar haka a zuciyata, ka taimake ni ka faɗa min wace ce ita. Duk da ni ma ba kowa ba ne, amma zan yi ƙoƙari a kanta ko da yi mata addu'a da fatan samun sauƙi da natsuwa. Tsira masa idanu malam ya yi yana nazarin baƙon da yake kira da Abdallah. Sannan ya numfasa ya ce, Abdallah, lallai wannan yarinyar da ka gani tana cikin wani irin hali da jin shi ba abu ne da kunne zai yi marmarin ji ba. Rayuwar yarinyar da ɗan uwanta abin tausayawa ce. Shiru Ladan ya yi bayan ya sunkuyar da kanshi ƙasa, wanda hakan ya sanya baƙon cikin tsananin kwaɗaituwa da jin amsar da zai ba shi. Gaba ɗaya ya buɗe kunnen shi da zuciyarsa yana sauraron shi. Ganin Malam Tanimu ba shi da niyyar ɗagowa ya sa baƙon cewa, Malam, kai nake sauraro, don Allah ka sanar da ni wani abu a kanta. Ayya malam. Ayya malam. Ɗagowar da zai yi sai hawaye ne ke kwaranya a idanunsa. Saukar hawayen wannan dattijon ya yi gagarumin nasarar raba Abdullahi da nutsuwarsa. Bai san me ya sa ya ji zuciyarsa tana bugawa ba, naɗe ƙafafunsa ya yi da hannayensa. Yana bin malam ɗin da ido cikin rashin sanin wace tambaya ce ta dace ya fara masa a kan halin da yake ciki. Sharɓe hawayen Ladan ya yi daga gefen rigar shi sannan ya fara kamar haka. Mahaifin Mairo mutumin kirki ne. Duk cikin maƙwabtana babu mai haƙuri da kawaicin shi. Haka ita ma mahaifiyar Mairon take. Abu ne mai wahalar gaske ka ji tana hayaniya da wata, ko da kuwa tsautsayi ya sa ka ji hayaniyarta da wata a cikin mata, to tabbas ko ba ka gurin za ka iya rantsewa ita ce da gaskiya. Kuma ba za ka yi kafara ba, a hakan ma sai an kai ta maƙura. Rayuwarsu suke yi da Malam Ibrahim cikin rufin asiri da mutunta juna bayan aurensu. Ba a ɗau lokaci sosai ba Allah ya azurta Malam Ibrahim da matarsa Amina da yarinya mace. Sun ɗauki son duniya sun ɗaura wa yarinyar, hakan ya sa take samun kulawa sosai daga gurin iyayenta. Ko da yaushe za ka ga Mairo cikin tsaftar da ta zarta ta yaran maƙwabta. Hakan ya sa ta bambanta daga cikin yara. Idan ka ga Mairo da dauɗa, to rigimar nan ce irin ta yara da za su yi ta birgima da kayansu a ƙasa idan suna kuka. Nan ma kayan ba sa daɗewa a jikinta ake canza mata wasu. Shekararta 4 mahaifiyarta ta sake haihuwa, amma ɗan bai zo da rai ba. Haka suka rungumi ƙaddara suka ci gaba da rainon Maironsu. Daga nan mahaifiyar Mairo ta yi ta haihuwa, amma yaran ba sa zama, sai da ta haifi 5 a kusa a kusa. Ba su zauna ba, hakan ya sa dangin Ibrahim ɗaga hankalinsu kan cewa dole ya ƙara aure tunda wannan wabi take yi. Ba yanda ba su yi da Ibrahim ba, amma fir ya ƙi. Hakan ya sa wasu daga cikin ‘yan uwansa suka jono shi da mahaifiyarsa Inna Habi. Don kuwa ta buɗe masa wuta kan sai ya ƙara aure, da ta ga zai ɓata mata lokaci sai ta nemar masa auren ‘yar ƙawarta wacce ta kasance bazawara ce. Ta taɓa yin aure har uku, sai dai duka auren rabuwar ɗiban albarka ake yi tsiya-tsiya. Dole ba don ya so ba ya amince da auren Haule, a nan yake zuwa ya kawo min ƙorafin shi kan auren. Ni kuma a matsayina na kusan uba a gare shi sai in ba shi haƙuri tare da nasiha. Ba a ɗauki dogon lokaci ba aka ɗaura aurensa da Haule. Tun da Haule ta zo gidan ta buɗe shafi shafin rashin arzikinta. Tun Ibrahim yana iya taka mata birki har abin ya fi ƙarfinsa. Shi da kansa ya sha zama ya yi kuka da hawayensa a kan wannan shaiɗaniyar matar. Haka al'amarin yake ga Amina, sai da ta kai ta kawo abincin da za ta ci a gidan ya nemi ya gagare ta ita da ɗiyarta. Duk cikin abin da bai fi wata 3 ba. Lokacin da Haule ta samu ciki kuwa, abin mamaki shi kanshi Ibrahim tamkar ba a taɓa masa haihuwa ba ya zama. Duk ya gigice a kan cikin da ke jikin Haule kamar zai yi hauka. Wannan karon har da shi aka taru aka yi ta gana wa baiwar Allah Amina wahala. Sai ta wuni bautar cikin gidan ba hutu. Cikin dare ma wani lokacin bata isa ta rintsa ba, tana kwanciya Haule za ta tayar da makircin ba ta da lafiya. Haka dole take fita ta je, musamman idan Ibrahim ɗin yana ɗakin ita Aminar. Sai da ta kai ta kawo ya tattara komai nashi ya koma ɗakin Haulen da kwana, wai saboda ya dinga kulawa da ita da kyau.
Ba sai an zo an tashi Aminar ba. Haka dai ta jure duk cin kashin da ake mata, ta mai da hankalinta kan ɗiyarta Mairo domin ba ta buƙatar sauyin da ya zo musu ya shafi rayuwarta. Sai dai ita Aminar kana ganinta za ka san jiya ba yau ba, duk ta tsiyaye ta komaɗe, ta fice a hayyacinta. Ana haka Allah ya sauƙi Hauwa lafiya, ta haifi ɗiyarta mace ita ma, ku zo ku ga rawar kai. Da na ƙafa gurin Ibrahim, kai kana kallon lamarin ka san ba lau ba. Ni dai a matsayina na maƙwabcinsa na yi ta ba shi shawarwari, musamman da na lura yana ganin mutuncina, amma tsakanina da shi to za a gyara ne kawai. A gurin yake bar min nasihata. Hidimar suna aka yi sosai, yarinya ta tashi da sunan Zainabu, sai suke ce mata Abala. Haka rainon yarinyar da wahalhalinta ya koma kan Amina da Mairo. Kullum cikin bauta suke kamar bayi. Allah ne kaɗai ya san rabon da ya rantse tsakanin Amina da Ibrahim. Sai ciki ya ɓullo a jikin Aminar. Tun da Hauwa ta ƙyalla ido ta ga cikin jikin Amina ta ɗaga hankalinta, wai ita lallai an ci amanarta, an munafurce ta. Nan fa tai ta miyagun furucinta a kan cikin Aminar, ni da kaina akwai yadda rikicin ya yi tsamari. Ta rufe Amina da duka na shiga gidan, a gabana ta ce wallahi Amina ba za ta haifi cikin jikinta lafiya ba. Matuƙar tana raye ba ƙaramin ɗauki ba daɗi aka yi ba. Cikin gidan sannan Amina ta haifi ƙanin Mairon Idris. Wayyo! Ina wuta Haula ta jefa Amina, wallahi uƙubar da Amina ta gani a lokacin mutuwar da ta yi hutu ce a gare ta. Lokacin da ta haifi Idris ba ta wani ɗora rai a kan yaron ba, ashe ita kaɗai ta san abin da ke damunta. Yawanci idan 'yan barka suka je kuka suke iske ta tana yi, haka mata za su zauna su yi ta ba da labarin halin da take ciki. Wata rana na tambayi Mairo me yasa idan aka bata abu ba ta cinyewa komai ƙanƙantarsa sai ta ajiye wa Idris. Sai ta ce min wai kafin mamansu ta rasu kullum sai ta ce mata ta kular mata da Idris, kar ta bar shi da yunwa, ta kula da ɗan uwanta. Ba a ɗauki tsawon lokaci ba domin ko wata 3 mai kyau ba ta ɗauka ba ta bar duniyar. Bayan aman jini da ta yi ta sheƙawa cikin dare. Tun tana yi ita kaɗai har ta tashi Mairo, lokacin da ta ga za ta fita hayyacinta ta tura Mairon ta kira mata mahaifinta. Ko da Mairon ta je kiran shi, tsalle Haula ta yi ta dire ta ce babu inda zai je, wai ta san lafiyarta ƙalau. Munafurcin mata ne. Haka Mairo ta tafi tana kuka bayan mahaifin nata ya ce ta je ta ce bacci na damunsa sai da safe. Kai tsaye gidan yarinyar ta zo tana kuka tana bubbuga ƙofa, da kaina na zo na buɗe ƙofar. Dan matasan nan sun yi nisan barci. Kuka take sanar da ni abin tana kuka take sanar da ni abin da yake faruwa. Kasancewar ni namiji ne bai dace in shiga gidan alhajin bai dace in shiga gidan ba alhalin mijin baya gurin. Ya sa na kira matata Uwandi na ce su je da Mairon su gano halin da uwar yarinyar take ciki. Lokacin da suka isa gidan sun same ta cikin mawuyacin hali, numfashinta sai kaiwa yake da komowa. Cikin tashin hankali Uwandi ta zauna a kusa da kanta tana jan inna lillahi cikin muryar kuka. Ganin su da ta yi ya sa ta ɗaga hannunta ta riƙo hannun Uwandi gamgam. Tana ta ƙoƙarin sanar da ita wani abun amma ina, harshe ya karye. Da ƙyar Uwandi ta ji kalma ɗaya ta fusgo, wato sunan Mairo. Ganin haka ya sa Uwandi ta ce wa Mairon ta fita. Sannan ta fara maimaita mata kalmar shahada a kusa da kanta. Cikin ikon Allah sai ita ma ta faɗe shi a fusken kamar yadda ta kira sunan Mairo. Uwandi da take zaune gefenta sai gani kawai ta idanunta sun kafe sun yi sama. Ladan yana zuwa nan sai ya yi shiru ya sunkuyar da kai, zuwa lokacin kuwa baƙo zuciyar shi banda harbawa da take yi da ƙarfi babu abin da take yi. Idanunsa kuwa sun kaɗa sun yi jajir. Zaune yake shiru kamar gunki a gaban Tanimu Ladan. Baya ko ƙifta idanu. Tsawon lokaci babu wanda ya ce komai sannan Ladan ya ɗago. Bayan ya sharce hawayen da suka sake zubo masa da gefen rigar shi tare da sauke wata nannauyar ajiyar zuciya. Ci gaba ya da cewa, Abdullahi, faɗin tashin hankalin da muka shiga lokacin da Uwandi ta dawo a gigice take sanar mana da abin da ya faru. Ɓata baki ne. Gaba ɗaya iyalaina muka ɗunguma gidan cikin tashin hankali, amma ka san me ya faru? Shirin dai Abdullahi ya yi amma idanuwansa na kan malam ɗin, hakan ya tabbatar wa malam yana sauraron shi. Wato Abdullahi, har muka shiga gidan Mata suna ta koke-koke, amma wallahi Ibrahim da matarsa babu wanda ya fito. Sai da na je ɗakin da kaina na yi ta bugawa, sannan matarsa cikin tsawa ta ce, "Wai wane ɗan iskan ne zai zo ya dinga bugawa mutane ƙofa cikin daren nan? Mene ne?" Wani irin baƙin ciki ne ya dunƙule min a ƙirjina, cikin takaici na ce, "Ɗan iska Tanimu ne. Idan da hali Ibrahim ya fito, Allah ya karɓi ran Amina." Ka san wani iya shege gurin matar nan, kukan munafurci ta fara yi. Ta zo ta buɗe ƙofar tana cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Amina haka za ki min? Ki tafi ki bar ni Amina, wayyo Allah na shiga uku na lalace." Sai kuma ta juya cikin ɗakin tana cewa, "Baban Abula, ka fito mana, wayyo duniya, yau babu Amina a cikinki. Duniya ina za ki da mu?" Sai a lokacin Ibrahim ya fito, duk da ina cikin takaicin abin da suka yi. Amma na tausaya wa Ibrahim domin abu ne mai sauƙi ka karanto kiɗima da gigicewar da yake ciki a kan fuskar shi. Kamar yadda ba shi da laka a jikin shi haka ya yi ɗakinta, ko kallon gurin da nake bai yi ba. Lokacin da ya buɗe gawarta kuwa durƙushewa ya a gurin yana kuka kamar ƙaramin yaro. Duk wanda yake gurin dakatawa yana sauraron kukan nashi cikin tausayawa. Sunanta kawai yake kira, sai ya yi shiru ya kasa cewa komai. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.